Misali Adamu, ka san akwai 'yan dambe waɗanda yake wasu idan suka riga suka yi kisa yana iya ja dambe ya wace, ko kuma daga lokacin nan za ka ga mutum in an riga an yi kisa ɗin nan, za ka ga mutum wani gaba ɗaya hankalin kowa riga tashi. Wani kisa na aka saba yi gaba gare ka wanda yake gaba ɗaya tasowa ma kowa da hankali?
Eh to, akwai shi a wani ƙauye ne, saboda a can ne kusa ga gida muka yi wani dambe a Kawon Kwantagora. Ina jin ka san Kawon Kwantagora ko kana ji?
Na san Kawo.
To, akwai wani yaro lokacin da ya taso ana ce mai Dogon Ɗan Rijau, ko in ce ma Dogon Yahaya. Shi ma yaron Kwantagora ne. To lokacin yana cikin tashin shi ya yi dambe da wani yaro ana ce mai Ado Bahagon Mutane, shi kuma na yake wani ƙauyen Kawo. Damben nan shi dai ainihin Dogon Yahaya ya sa ƙafa ya shuri wannan yaro A cikin dambe.
a cikin dambe.
Yaron nan ya faɗi nan ga fagen nan. To akasari supporters namu ba su taɓa ganin irin haka nan ne ba. A'a, wannan abun munin da ya yi ne ya kawo haka. Ni dai ko da na Ahmad, duk inda gidan damben nan yake an mai da shi hanya. Duk inda na lura na duk inda na waiga zan ga inda nake buƙatar kallo. Ba taɓa tun a cece shi ake yi ba, saboda tun da wannan ya mai ƙafa tun a tsaye wani attention ba abin da ya tare shi sai ƙasa. To jama'a nan ne suka hirgita, sai suka ce ai tun tsaye ya mutu, gaba ɗaya bai da rai. To ba a ma samu masu tsaya su yi kanikancin shi ba, kawai supporter da sauran kowa aka yi ɗaiɗai. Mu ɗaya da ta zama madoli muka tsaya, kuma aka yi kanikancin shi, Allah ya sa rayuwar shi na gare shi ta dawo. Amma wannan gidan sai da aka koma kuma tana da wani duka a yi mai lebur. Bayan wannan garin ba a taɓa yin kisa irin wadda ta yi muni aka yi haka ga gidan dambe ba har ila yanzu. Allah bai ƙara nuna mana.
A Adamu, tambayar mu ta gaba. Ka san 'yan dambe mutane ne masu sa farin ciki wani lokaci, sannan mutane ne masu saka haushi cikin lokaci. A yanzu ga Allah ya riga kamu lokaci wanda yake dambe a yanda wasu suke hasashe suna ganin dambe ya kai wani mataki wanda yake duk cin shekarun baya tun lokacin uwaye da kakanni bai taɓa kai wannan level da ya kai irin yanzu ba. Yanzu za ka iya ganin ɗan dambe da mota, za ka iya ganin ɗan dambe da gida, za ka iya ganin ɗan dambe da an kasancewa da ɗan dambe yana yawo yana karɓar maula wurin wajen iyayen gidan shi, sai ka ga ɗan dambe yanzu
In ka dubi account ɗin shi.
To ko bayan account sai ga wani lokaci ɗan dambe an hata kai kiɗi ne ko makaɗi hakan ga sai ga ya taho yana wa makaɗi kyauta. Don ba zan taɓa mantawa ba, akwai wasu 'yan dambe waɗanda ake damben Warriors da su, waɗanda lokacin da wani makaɗi nasu an kai mai ajo, ina jin 'yan damben nan sun tara mai kuɗi, ina jin in ban manta ba kuɗin ya kai kusan 500,000 da wani abu waɗanda sun ka tara. Kuma saɓanin waɗanda an ka sani su kamar ana ganin ba su da na kansu, sai dai a ba su, sai an haka sun ɗauko suna basuwa. Shi yanzu a wannan matakin da ake, duk da ana ganin wasu na fassara da cewa ba ci gaba ba ne, inda za a ga Gurmaɗa yana dambe da Gurmaɗa, Kudu yana dambe da Kudu, Jamus zai dambe da Jamus, wasu sun ce ba ci gaba ba ne. Yanzu a taka fahimta ko a naka gani, shin wannan damben na Najeriya yanzu ci gaba aka samu ko kuma ci baya? Inda za ka ga mai gida yana dambe da yaro ne, ɗan uwa yana dambe da ɗan uwa, aboki yana dambe da abokin shi. Shin ci gaba aka samu ko kuma ci baya?
Gaskiya ni a nawa fahimta, in mun kai mu 1000 makaɗa ƙila sai dai in zama ni kaɗai gehe. A nawa fahimta wannan al'amari mu ci gaba ne muka samu. Saboda ai a bar maganan ma magabatan mu iyaye, a yi maganar yannen mu na gaban mu kaɗan, su ma sun yi dambe na biɗar suna, ba na neman arzikin shi ba, suna kawai, wani ya kai wani. To mu kuma yanzu da Allah ya kawo mu ga lokacin da mu mun ɗauke shi sana'a, mu ci mu sha har mu yi buƙatu, to ai ko kaga ya zama ci gaba gare mu. Ta hidin kaya dambe da yaronka ko mai gidanka, damben nan ya kama maka na 200,000 ko 300.
To ai duk yadda aka yi, in dai kana da kula da kimantawa, sai ka kai dubun nan 50 gida an yi buƙata da su. Allah sa albarkar nan da dattijawa za su ce, ita ce za ta yi umarni da mutum tun nan duniya har kiyamar shi. Kaga ai mun samu ci gaba. Eh? To abin da ya sa ka ji na ƙara ƙarfafa cewa wannan abu mun samu ci gaba ga haka. Da za a yi shi ne har makaɗi har ɗan dambe ba mai tashi da ₦1,000 a cikin jikin shi. Eh? To yanzu ma sai ya zamanto da ɗan gadon damben da wanda bai gada ba ya shiga ne da ya mai da shi sana'a. Sai a ga ya yi mai uwa uba, ya yi mai garkuwa a rayuwar shi. Akwai wanda sun gina gida a harkar dambe, sun yi aure a harkar dambe, sun aje wani abu a harkar dambe, kuma duka yara ne matasa. A can da ba su ma da sana'a yi kafin su kama damben, ko a gidajensu a garinsu ba su da sana'a ta yi. Allah ya jarabta suka faɗo a damben, kuma damben ya riƙa su har suka zamo haka. Akwai su ɗaiɗaiku da dama a ciki. Ko? Alhamdulillah. Don haka mu ci gaba muka ɗauki wannan. Duk wanda zai kawo mana wani ɓata lamari ga cewa wanga abun ba ci gaba ne ba dai, Gurmaɗa ya yi dambe da Gurmaɗa, Jamus ya yi dambe da Jamus, akan me, wannan shirme ne. Mu mun ɗaukai ci gaba. Amfanin zunubi romo dan lada ake sallah. Ni haka kawai na aje wannan.
Musamman ire-iren ku da kuke yin waƙar gida. Ku ai wannan abun ba sabon abu ba ne gare ku don Gurmaɗa ya bigi Gurmaɗa ko kuma Jamus ya bigi Jamus.
Tun azal ma da haka aka faro. A can da ba a san wani ɓangare ba. Inda ɓangaranci ya fara samuwa lokacin su Mamman Ɗan Sanyin nan. Nan aka fara ɓangaranci, su marigayi Bala Yaro na Kaduna. Ni yaro ne a wasu ga kiɗa, amma a cikin makiɗi na dambe yanzu Najeriya ba a yi ma alfahari ba. Ina ganin ban wuce na uku gabana wanda zan ce yana gabana. Wallahi in ba mu jera da kai ba, na wuce ka. Na farko ina iya kawo Alhaji Ɗan Moyi.
Baba Ɗan Moyi kenan.
Na biyu sai wa'annan zuri'a gidan Ɗan Gulbin da sauransu, ba sai na yi da karance ma ba. To kila an samu mutum biyu a cikinsu aka sa, magana ta ƙare. Na uku wannan bawan Allah mai gidana da nake girmamawa, Ɗan Ali, ko ba haka ba, ba zan bar shi baya ba.
Ɗan Ali yana raye?
Eh, yana raye ƙwarai ko, Baba Alhaji Buda Kaiwa shine ya ƙare. To bayan su, ni ina iya ma alfahari ba wani wanda zan ce zai kawo tarihin harkar dambe wanda ban san da shi ba. Bakin su Mamman Ɗan Sanyin aka fara ɓangaranci, da gaba ɗaya camuyewa ake a yi dambe. Ka ji yanda lalurar take.
To musamman ka san shi dambe an daɗe ne ana yi ne, wasa ne wanda ake yi tun a uwaye da kakanni. So amma dai ya shiga wasu ɓangare daga baya-bayan nan ne suka ɗauke shi kuma suka ji suna so a rayuwarsu, wayanda ba su san tarihi ne ba. To wayanda ba su san tarihi ne ba sun ɗauke shi daga baya, suna ganin cewa ai bai kamata Gurmaɗa ya bigi Gurmaɗa, bai kamata Bakude ya bigi Bakude ba dai da sauransu. To su ne suka ganin cewa eh, ana yi ba daidai ba. Amma a can gida inda aka yi gadon abin, can inda ainihin cibiyar Gurmaɗa take, to wannan abu ba komai ba ne. An ce a gari gari ɗaya ma ana iya yi ne, wannan anguwar da wannan anguwa an ce ana yi.
Wannan ba wai, ni na zaune garin karan kaina, na zaune garin. Akwai wani wuri da ake ce ma Beshi.
Koko Bishi ne.
Koko Beshi, to yankin Kebbi ne, a jihar Kebbi ne. To da ka je Koko, duk daji, duk ƙauyen da ka shiga, duk ƙauyen da ka shiga wannan damben ana yin shi. In yi ma rankatakaf, duk ƙauyen da ka je, in ka je yankin Koko, gabar da yamma, kudu da arewa, ɓangaren Koko, damben gari da gari, anguwa da anguwa ana yin shi har yanzu. Har yanzu.
Adamu, mu koma ɓangaren supporter. Ka san a ce supporter a makallata dambe su a dambe. Su ka sa farin cikin dambe kuma su suke sa baƙin cikin dambe.
Dambe haka yake.
Wani ƙalubale aka saba samu tsakaninka da 'yan kallon dambe?
To,
ɗan guda mana kuma.
Kama to da yake ka san ɗazu na yi ma bayanin cewa birni da ƙauye baya ɓata ma rai, na iya birni, na iya ƙauye. Akwai inda zan je in ka kalle ni wurin ba za ka sa ran zan iya zuwa ire-iren nan ba.
Gaskiya ne.
Akwai inda in na zo ka ganni ba za ka sa ran zan iya zama irin can ba. To Duk iya matsalolin da muke samu kamar ga supporters, ba kamar a ce dambe na ƙauye ne irin haka.
An yi samun ƙalubale.
An yi samun ƙalubale wuraren, saboda kaga ai ko ba ga harkar dambe ba, ƙarancin ilimi yana ƙauye. To abu ne ko wanda ya zan an tara jama'a, ba abin da ake so illa a fahimci juna, a samu ilmanta ga juna, a natsu. Bakin lokacin da ake wannan hulɗar an yi ta an gama, wani baka sake ganin shi sai kuma wannan time ɗin. Amma ga ƙauye wani na iya yi maka abu gatsau, zai ga kamar shi ya yi shi kan gaskiya ko kan daidai, kuma ba daidai ba ne. Iyayen da ake samun ƙalubale ga supporters irin gidan dambe haka ba kamar ƙauye gaskiya.
Kasan akwai wasu lokuta waɗanda za a iya cewa za a iya samun buwaye wanda ake ganin kamar ya buwaya a cikin gida. To akwai lokacin da ka san ku makaɗa ba ɓangare gare ku ba, amma wasu ku suna nuna ɓangaranci.
To lallai ban ci a'a ba, amma ni dai ina ma kaina biki, ni ba na da ɓangaranci, kowa nawa ne sai wanda yake kan shi.
To ire-iren masu nuna ɓangaranci, ba a taɓa ɗan dambe a ce wannan ya buwaye ba, a ce an kawo wani, saboda wanda huɗu ya zama na jarumi ne ko so ne. Ko ba haka ba? A lokacin da mutum ya yi kisa, ya kashe kila wanda ake so a cikin gida, ka san samfotan gida suna iya sawa a zuciyarsu cewa makaɗi shi na ya yi wani abu ya shiga ya fice har aka samu ɗaya wannan damar ta kashe a ɗan wasan da suke so a cikin gidan.
wanda ake
Baka taɓa cin karo da wannan ba?
To ni ai kaman ga yadda nake gaya ma, lamarin ƙauye sai ƙauye.
Ba ƙauye ɗaya ba, ko birni ana wannan.
To inda dai na fara samun haka nan a ƙauye ne. Kuma ai shari'a saɓanin hankali. Ni domin Allah ban da wani abin da zan ce zan yi ma ɗan dambe don ya wulaƙanta, sai in shi ya wulaƙanta ni. Ko ba haka ba? Ina tare da su kan 'yan dambe sosai, ba na yi sai da su. Ko ba haka ba? Amma idan ana zaune lafiya, ba wani abin da ya gitta tsakanina da yaro ɗan dambe, to ba wani abin da nake mai ne. Amma an ka kuskura ta haɗo ni da kai, to gaskiya ban da haƙuri sosai irin haka nan na kai man walaƙanci muna tare da kai domin Allah. To akwai yara waɗanda yake ƙaddara ta ɗan taɓa jarabta su, suka ɗan yi mini ganganci. Ɗayan ma yanzu gaba ɗaya labarin shi na daina ji a duniya ko ga harkar dambe.
Ya daina kenan?
To ya daina, yana raye bai raye wallahi ban sani ba. To an zo wani dambe ne muka yi can hanyar Mina, wani ƙauye ana ce mai Kwanan Mariga.
Ina jin sunan garin.
To yaron nan sai ya zo ya yi dambe aka kashe shi, ma'ana aka buge shi ga damben. To mun zabura haka, yarana suna zagayawa, muna irin al'adun da ake yin kai kisa a zagaya da kai. Sai ya zo ta baya ya sa reza ya tsaga kalangun makaɗina haka.
Shi wannan aka kashe?
Wanda aka kashe. Ai ni makaɗina ma bai lura kalangun shi ya fashe ba, sai da na ce mai kai kalangun ka matacce ne.
Kuma ba gaban idon ka an kai ba, kawai dai ka ji sauti ne dai kamar ya canza.
Na ce mai ka duba kalangun ka matacce ne. Yana juyowa haka sai ya ga yankan reza ne kalangun. Sai ce a'a, ya aka yi? Na ce na san wanda ya yanka ma shi, ƙyale shi mu je mu zagaya. Fas yan kallo gaba ɗaya Allah bai ba kowa fahimtar kalangun ma ya mutu ba. Yadda ka san ana kiɗa shi ka ji shi lafiya lau, haka ake kiɗa kalangun, ba a lura ba wanda Allah ya ba ikon sanin kalangun nan matacce ne sai ni. Ko wanda ke rataye da shi bai sani ba.
Saboda yau da kullum.
To kenan muka zo abun nan, ni dai gaskiya na gaza haƙuri, ya ɗan ɓata ma rai gaskiya domin Allah. Na kira yaron nan asirance, na ce mai wane aka yi haka? Ba kai ɗaya aka taɓa yawa haka ba, kuma kai ma ka saba kai haka, me yasa kai mana haka? Yana shiru. Na ƙara tambaya sai ya nuna ce min shi ai wulaƙanci ne mun kai. Ya zan ce to wulaƙanci an kashe ka, ai dole mu zagaya. Tunda in mu zagaya ba za a ce kai muke so ba mu son wancan. Ƙarshen ta tashin hankalin da za a yi Allah ɗaya san ya kai da zai tsaya. Eh, kai ka taɓa yin haka nan, to kuma don an yi maka menene? To ma'ana dai ina mai nasiha cewa ɓata mini rai, maimakon ya ɗan yi ladama ya nuna in yi haƙuri, sai ma ya ƙara ɗaukar abin da zahi. Sai na ce mai to dambe kake yi ko? Ya ce ni ce ni kuma kiɗa nake ko? Ya ce na ce to ka je ka yi dambe, ba damuwa, ka je ka yi dambe.
Kuma ka nuna man ɗan dambe kake. To Allah dai da ikon shi, dama dai ba wani abu ba ne, iya dai in aka zalunce ka, ka kai kuka ga Allah, yana iya taimaka maka. Ni dai shine kawai na bar shi ga Allah dai, Allah kuma ya nuna mai sakamako. Ya zo ya yi wani dambe a ranar nan, har aka tashi gidan dambe dai ba a samu gano rayuwar shi ba har bayan magariba. Allah ya dawo da rayuwar shi. Ya zo ya ɗan kwana biyu bai yi dambe ba, ya koma ya dawo na biyu ya yi dambe, sai ya samu akasi ga hannun shi. Hannun nan an tara masu gyaran hannuwa da dama suna duba hannun shi, ba a dace ba, har ya gaji ya koma gida. To daga nan ne dai komawa gidan da ya Allah ya raba mu da shi, ban ƙara jin ɗuriyar shi ba.
Har ila yanzu.
Har ila yanzu. Ni in dai ban da shi, ban da wanda zan ce ya taɓa ni, na yi mai dai roƙon Allah ya taimaka min ni ma in rama abin da ya yi min, ko ba haka ba? Amma kuma an ce shi wa mai yi baya faɗi. Har gobe wani wa yaro in ya taɓa ni, gaskiya zan nuna mai ni ma dai ina da horo irin namu na gida. Eh, sai dai da ni da shi in za mu kara, in shi ma yana da irin nashi su kara. Shi yasa nake gaya ma yaro ya bi a hankali, mu yi hudda mu gama lafiya. Ba irin makiɗan nan ne ni da wai ka gama wani makiɗi ma an buge ɗan dambe ya taso ya tattare yaran ka ya ce ba a zagayawa ba. Ni ba a yi man wannan.
Kana nufin kowa bai taɓa yi
Domin Allah, ba alfahari ba, ni ba a yi. In kuma nan garin Ƙwagere yaro zai gwada ya gwada, ba a yi min wannan. Ha, gaskiya mana. Yawwa, to na sha gaya musu, ina musu hulai, duk iyaye da dambe ke ruɗa ka, Adamu Waziri kakkai mai ganganci. Na faɗa musu da babban murya. Yawwa.
Adamu, wasu mawaƙan ku ko gudun baƙin jini suke yi ko meye? So da yawa ina ji ana hirar su, sai ka ji wani makaɗi ya ce ai shi ana zargi ne da cewa shi ya tsaya ya yi ruwa ya tsaki aka kashe wani a wurin dambe. Wani sai shi rantsuwa ya ce wallahi shi bai san komai daga ciki ba. Ya ce to kuma idan yana da irin wannan asirin, to ai sai shi wa kanshi. Idan ya wa kanshi sai ya ɗaura hannu, irin kuɗin da ake sawa 100,000, 500,000, miliyan 1, sai ya ɗaura hannu ne sai ya to ya dambe nan domin ya ci wa'annan kuɗin, ai yana son su. Wasu sai su yi rantsuwa. Shin wa'annan suna yi ne don a yarda da su, ko kuma a'a suna yi ne don su kare kansu, ko kuma a'a dai eh da gaskiya ne ba su da wannan asirin?
To ba zan ƙi ma al'umman mu biki ba, ma'ana ba zan ƙi karrama mutanen mu ba, zan karrama su kuma zan waɗi gaskiya da ya kamata. Wani yana samun kuskure wurin nuna ra'ayin shi tsakanin shi da yaro ɗan dambe, ko ba haka ba? Ni ka gani nan, duk iyaye da kake man kyauta kai ɗan dambe, duk iyaye da kake man ladabi biyayya ko yaushe, ba kullum ne za a gani ina ta huɗan nan da kai ba ko yaushe. Kana iya yanzu ka zauna nan guna mu ɗan yi hirar minti 2, Allah da ikon ya zai sako man dubara da zan ɗan yi ma wani abun da za ka gane na jaye jikina kanka. Zan ce bari in je ina da uzuri kaza, ko bari in je zan yi lokaci kaza. Kaga na jaye jikina a wurinka. Huɗɗar ba zan bari ta ta yawa har wanda bai san ma'ana ba ya sani. Wasu suna da wannan, wasu kuma kwaɗayin abin da yaro ke ɗan yawan ba su ke sa su nuna ra'ayinsu ƙarara. Haka ji an ce wani lalle Jamus ne, wani lalle Gurmaɗa ne. Wani kuma dare zai hito ya ce lalle shi ya hi son ɓangare kaza. Ai akwai su ɗaiɗaikun sun faɗa, kai ma ka san da su.
Ina ji.
To yauwa, to irin haka nan in kwaɗayin makaɗi ya yi yawa ga abin da yaro ke bashi, yana iya sa a ɗauki ga inda ra'ayinka yake. Yana kawo haka nan.
Kana ganin kwaɗayi ne ba ƙauna ce ba?
A'a, akwai wanda kwaɗayi ke ruɗa su. Ai in ƙauna ce, ka daure ka batta a zuciyarka, kowane ka yi ƙaunar shi, tunda yau in kana yi da Jamus ba Gurmaɗa baka jin daɗi. Haka gobe in Gurmaɗa ɗaya ne akwai ba Jamus baka jin daɗi. To duk da ƙaunar nan take kuma kana ƙoƙari ka samu maganin ta, ka rinka taushe ta kar ta bayyana da yawa. Ai shine nake ma ma'ana suna bayyanawa ƙarara. Eh? Ai yanzu a cikin wannan ɓangaranci uku da aka kawo, guda ɗaya ne ya shigo daga baya, amma zan bar ku a tukunci a haka. Na zo muku da ita a dunkule, sai in kuna iya bayyana kanku. Ɓangare uku ake yanzu a dambe. To guda ɗaya ne ya shigo daga bayansu. Kingin nan duka ainihi akwai su asalin asali. To yanzu haka ni akwai ta ɓangaren da wannan abun ya haihe ni, ya gade ni, na gade shi. Amma ba zan taɓa nuna ma ta ɓangaren ba.
Ka gani ko?
Adamu, ku makaɗa an ce kuna da wata mu'ujiza wadda yake ɗan dambe sai ya ce bai dambe ko yana cikin riga ce. Idan dai kuka riga kuka kaɗa, kuka kaɗa, har kuka kai hannunku a jiki ne kuka dafa, an ce ko bai niyyar dambe ba sai ya dambe. Shin asiri na ko dai a'a ba su son su ɓata muku raina shi zai sa wani lokaci ko sun so sun ce ba su yin wasa shi sun tuɓe?
Gaskiya ne. To wannan abin da ka faɗa duka amsa ce ka zo da ita guda biyu daidai, duka tana iya faruwa. Akwai wanda yana iya karrama makaɗin shi kai ya sa shi kunya. Akwai wanda yake wallahi makaɗin ya karɓa sunan shi, to in ya dahe gaban yaro ko uban yaron nan ya kira ya ce na zo, ba zai ji kiran nan ba sai ya aikata aikin nan. Saboda muna da wata 'yan masaniyar da mahaifanmu suka ɗan fahimtar da mu na gaba. A da gidan dambe akan ɗauko kwano sai a ajiye, a ɗebo ruwa a zuba mai. Kowane ɓangare in ya tashi damben zai zo ya ɗibi ruwan ya sha ko ya gurza ma jikin shi.
Ana yi.
Al'adun da.
Kwarai.
To a cikin ruwan nan da magabatanmu suna haɗa wani asiri, duk yaron da ya sha ruwan nan, to ko gidansu yake kwance aka buga gangan dambe, wallahi in dai sai kai sai ya taso ya zo wannan hilin. Rashin lafiyar da zai hana ma ba zai damben nan ba ba karama ba ce.
Sai dai in bai iya tashi.
Alhamdulillah. To mu mutanen yanzu akasari muna da irin shi ne ɗaiɗaikunmu ba mu da shi. To sai dai ni in yi shaidun kaina, ba zan iya kawo shaidun wani ba.
To wai har yanzu ana yin wannan ko kuma a'a, tunda mutanen da suka yi daga wancan lokacin na da an riga an bashi, ko har yanzu ana yi?
Ai ka san wani yana riƙe tambaya ta gida har ɗiyan ɗiyan shi shi ma ya baiwa kamar yadda aka bashi.
Wani kuma lokaci zai wace.
Wani kuma Kawai bai damu da ita ba ko kuma bai babu ta ɗin. Ya kare Allah ne in ya ma abinci ga abu sai ka zamo kai ta yi kawai.
Eh, ka san misali kamar kuma kaɗa akwai waɗanda yake yan gado ne, sun tashi sun ga iyaye ko kuma kakanni suna yi. So kuma akwai waɗanda yake shawa abin ne kawai gidansu ba a yi ba, uba bai yi ba, kaka bai yi ba.
Allah ya musu abinci a wurin.
Yawwa, Allah musu abinci ne tun suna tahowa suna gani, hawan lokaci a ce ɗan riƙa min kalangon ga yana ɗan kwankwasawa a yana iyawa sai a ci gaba da shi. So kaga tambaya ko kuma samun asiri na ɗan gado da wanda ya ɗauki abu daga sama ba shi dai. Mu koma ɓangaren waƙa Adamu. Duk mawaƙi yana da bakan damiya wadda yake idan ya je gidan wasa ko wace irin wasa, to ko da a ce ba da niyyar ta ya zo ba, to ba zai tashi ba sai ya yi ta.
Gaskiya ne.
Kana ganin wasu makaɗan dambe, wasu idan suka je wurin wasa kusan da waƙar da abokan dambe su da ita suke fara. In kun ba a fara da ita ba kuma sai an rufe da ita. Adamu, wacce ta abokan dambe ka waƙar ka wadda yake ita ka da so fiye da sauran waƙoƙinka?
Gaskiya. To ka san yanzu waƙoƙi ba mai bugun gaba ya ce wai ni yanzu waƙa ta ni ne yi ta tauci. Kaf mawaƙan yanzun nan. Ka san ɗazu na ce zan cire hula, zan cire ma ko mutum uku hula ko menene ko? To har su ɗin ban cire masu hula ba, kowane su Yana kama kama ne yanzu.
Kowa na kama kama. Na'am.
Kana iya kai waƙa yau garin Kwagere, yau yau ka fara hishe ta kai karan kanka ma, yau Allah ya baka fahimta da ta faɗo a ƙwaƙwalwarka a zuciyarka ka yi ta a garin Kwagere yau yau, ka fahimce ni, gobe ka dawo ka maimaita ta, jibi sai ka ji ta wancan ɗan uwanka ya ɗauke ta yayi. To ya za ka yi da shi? In ba ka da cikakken ilimi ko fahimta sai ka dinga zage-zage ga wata waƙa kana cewa na yi kaza, an sace min kaza, an yi mai abin da ban taɓa yi kenan ba. Ina yaro ga wasu mawaƙan, ina kuma abokai ga wasu mawaƙan. Sannan akwai waƙoƙi wanda yake ni na tabbatar da Allah ne ya bani fahimta, ya bani basira na ƙirƙiro su na yi su, amma na sha jin su ga wasu har an gyara su an tura sun ma bi duniya. Kuma ni Allah ya taimake ni na fara yin su, amma ban damu ba, ban taɓa ɓata raina kan wannan ba, ban damu ba, saboda ni ma na san duk iya fahimta ta wata rana zan ɗan ɗebo cikin ta wani in gyara in je in yi. Ai don haka ne wani na ɗebo rabi da ta wani ya gyara, Wani cikin kashi uku zai ɗau kashi biyu ya bar guda, wani duka kashi ukun zai kwashe. Ka gani ko? Duka haka.
Duk da haka a ran ba za a rasa bakandamiya ba wadda yake kila ko waƙa wani bahago ko wani shago hakan ga wadda yake ita ce dai ko yaushe ka hiji cikin waƙoƙinka.
Gaskiya ne.
A cikin 'yan damben ka ya kamata ka gaya ma duniya, saboda duniya take sauraron mu. Ai waƙa wani na hijin daɗin ta, ko kuma waƙa bahago wani ko kuma shagon wani. Duk da na san ba za a rasa ta.
Gaskiya ne. To, akwai wata waƙa da nake tun dai ina ɗan ainihin koyon abun, ko har yanzu dai ina kan koyo don ban zan gwani ba. Akwai wata waƙa da nake ɗan yi ainihin tun wani yaro na dambe yana tare da Cindo. Ainihin Sojan Kyallu da ake ce ma Soja.
Soja.
Yanzu idan ka tara makallata dambenmu na yanzu mutum 10, ba za ka samu biyar wanda ya san asalin Sojan Kyallu ba.
Soja. To akwai dai wani ɗan baki wanda ɗora dambe garin nan wanda ake ce ma Sojan Kyallu.
To ranka ɗiya kamannin shi ya kai ka girma?
Baki ne gaskiya, jiki ne bai jiki na ba gaskiya, ko dai ya hini jiki kaɗan zai hina jiki.
Shi ne na ainihin.
Yawwa, shi ne Soja.
Wani mai ɗan doro haka.
Shi fa ina jin ko yana dambe yanzu ko ya daina dambe?
Yana dambe, Bini yanzu ya tare.
Yawwa, ya yi dambe wannan garin sosai.
Ɗan babban rami ne da mahaifansa da kowa nashi, familin nashi nasu kowa, ni na anso shi a gida.
Akwai damben mutuwa gare shi. Yana dambe, bai da wata keja ga dambe. Ai abokin damben su wannan ne, ɗan Sama'ila Shagon Alabo da ni da Kosi Layi dai da sauransu.
Ka ga wannan yaron? Asalin makandanniyar waƙar da ina ji da ita ko yau ko gobe ko yaushe na tashi yin ta zan yi, bata wuce tashi ba. Amma daga cikin abokaninmu, don ban cewa masu gidaje na, abokaninmu daga cikinsu sai suka ɗauka suka gyara suka ci gaba da yi da ita. Ni sai na dawo ni yi kamar ban taɓa yin ta ba, kamar ba ni na yi ta ba.
To shi suka wa ko kuma wasu 'yan dambe suka wa ita?
To lalle an yi lokacin da shi ma ya hau yana mai ita matsayin ya san tashi ce. Aka dawo kuma daga baya ya gwauce ta yi ma wani bakude ita. To kaga dai duk ba da za a ce tunda abu ne na neman abinci a
Kusan ma zama lahiya shi ke kawo wannan.
Shi ke kawo haka.
In kana zaman lahiya da mutum dan ka taɓa abi ne ba ka tunanin shi kawo wani.
Ban taɓa damuwa da makaɗi ya ji waƙar da na yi ya ɗauke ta ya gyara ya yi ma wani ita ba. Ko ya kasa nan na kasa nan ya ɗauko ta. Ni ina iya wanga da nake ma ita a ran nan zan canza mai wata, in ƙi yin wannan ɗin zan canza mai wata. Alƙawalin Allah ne. In dai har ni kasa waƙar sana'a na da wani makaɗi ya ɗauko waƙar da nake ma wani, to ni kuma a ran nan ba zan yi ma wannan ita ba, sai na yi mai wata, na ban ma wancan wannan waƙar. Har ko Allah ya sa in bar wannan sana'ar da yardar Ubangiji, alƙawarin da nake fata kenan.
Adamu Waziri, duk da na ga lokaci na hararen mu, amma tambaya mai wadda ta kusa ga ta ƙarshe. A shekaran jiya gidan wasa kusan da yake wannan wasan na Ogere kun fara shi ba da daɗewa ba. Akwai wani tsohon ɗan dambe wanda ya ɗan yi dambe a da, amma yanzu kuma ya daina dambe. Shine Sumuli yaron makaɗa. Wasu ke ce mai Bahagon Makaɗa, wasu ke ce mai Sumuli yaron makaɗa.
Gaskiya ne.
Wasu da wannan suna suka san shi, tunda da ya yi dambe amma yanzu ya daina. Na ga a lokacin da ka ɗauko kiɗi ne, na ji kana jinjina shi, kana mai kalamai irin na kamar ko yanzu ya tuɓe. Kana ce mai ko da ya bar dambe ba shi da haushin kowa, ya kashe wane, ya bige wane, wane bai jura ba, wane bai ɗau fansa ba, da sauransu. Daga ƙarshe sai na ga ya fashe da kuka, ya kama kuka. Me wannan sirrin?
To, ka san tuna dauri kenan, saboda akwai abin da yake kana yi nai ka bar shi, akwai abin da yake kana cikin yi nai ya bakka. Shi dai Sumoli, ko da an ce ya bar dambe ban musu, kuma an ce dambe ne ya bar shi ban musu. Saboda yanzu na tarar da shi cikin rashin lafiya, amma da na tarar da yana lahiya lau sai dai in ce ya bar damben, ko ba haka ba? Amma yanzu dambe ya bar shi dole, saboda sai da lafiya aka yi. Sannan ya tuna abin da ya yi can a dan zarumcin da ya, saboda Samoli domin Allah zarumi ne ko a sannan ɗin. Samolin makaɗa ba, zarumi ne. Amma ni bai bi ni sosai a fagena ba, bisa ga sadda ya bi marigayi Ahmadu Rikici. Shi ɗan damben Ahmadu Rikici ne.
Marigayi. In ka gan shi irin wurarenmu an zo nan Neja an ɗan tsallako, saboda makiɗan Gurmaɗan ɗaiɗaiku ne, muna iya lissafa su waɗanda in ka gan mu da 'yan damben su sun cin mana, mu kuma wuraren da muke hulɗodinmu ne. In ba daga baya ba, yanzu ma da wuya mu ire-irenmu mu faɗa ƙasar Kebbi ɗin nan mu ɗan bubbugo. To sai da ya zamanto mu ma dai Allah ne sai an yi da mu, duniya ta san mu har muke zuwa, amma mu da daga Neja sai abin da ya yi kudu, can ne za mu shiga.
Adamu Waziri, a 'yan dambe irin ire-iren na Gurmaɗa, irin su Cindo da su Shagon Idi da shi Simole da muke magana a kan shi. Akwai lokutan da nake ji yana kirari yana cewa Bargu. To kafin dai mu je labarin, ina ne Bargu a cikin Neja?
Bargu, to da zaran ka tsallake, ka ga Bargu ta ko ina za ka fice ta Neja in ka yi niyya. In ka zo Yawuri kana iya shiga Bargu. In ka je hanyar Koko kana iya shiga Bargu. Ka fahimta? Bargu ba abin da a farkon shiga Bargu, idan ka zo ɓangaren Galla, wani gari ana ce mai Galla Guhwanti. To nan ne duka sashen ka fara shiga Bargu.
Shin abin da nake so in gane, shin Bargu Najeriya ce ko kuma a'a wani gari ne ake kira Bargu?
Bargu Najeriya ce kuma jihar Neja ce.
Gari ne kenan.
Eh.
Na'am. Ina jin lokacin nan Simole yana cewa shi a Bargu su na Bargu ne, kuma a Bargu ko mace mai ciki tana raka ma ƙato kashi. To shin su Bargu sun yi fice ne a harkar dambe ko kuma a'a dai cika baki ne da na ɗan dambe?
Eh, to shi nan inda yake ɗin Allah ya yi shi ɗan damben wurin, dole ya faɗi haka, amma akasarin Bargu su Bargawa ai ainihin makiyaya ne, su shanu suke, sai kuma asiri da suka dogaro da suna da asiri na kamar sun ɗara sauran jama'a haka, ayyuka na asiri na ma kauce hanya za a ce. Don duk mai son kauce hanya to ya je Bargu neman asiri. Idan kana son kuma harka ta Ƙur'ani, ko da asirin ne na Ƙur'ani, to ka je Maiduguri. Ka ji yanda sun ka kasu. Ita Bargu ta yi suna da a yi kauce hanya, aiki na rafani, iska, tsafi na ƙarara haka. Ɓangaren Bargu shine su ɓangaren su. Don Bargu ana iya ɗebo ruwa yanzu a zube ga wani abu haka, a ambata sunanka sai a ganka kai ga ka ka fito Eh, a ruwan.
cikin ruwan?
To kaga nan matsayin me?
Akwai sakin hanya gaskiya ne.
To kaga shine sunan Bargu kawai. Ana iya yanzu a ɗauki abu a halba shi a ce wane kaza ne, sai ka ji shi ɗaya ya je a jikin wanda ake nuhin. Ko baya ƙasar, ba ma garin ba, ko baya ƙasar, da sunan shi ɗaya ne za a aikata sai ya je ya kai gare shi can wurin. Kaji inda Bargu ta shahara. Bargu ba ta yi sunan dambe ba, Bargu sunan asiri ta yi har na kauce hanya.
Ai dai asirin shine dambe kai Waziri. Saboda yana akwai asirin kaga shi ake yi.
Yanzu kenan dai baka iya dambe sai kana da asiri jikinka kenan.
A to babu ɗan damben da bai da asiri, ni a nau tunani kenan.
Eh to haka ne, saboda shi mare na tambaya wawa ne. Wani ko ƙasa ya ɗiba ya baka ya ce jiƙe ta kawai ka yi kaza da ita, ka yi kaza ka yi ɗin. Ai Allah shine mai biyan buƙata. Amma akasari 'yan dambe yanzu nan akasari ana dai yi kawai. Ana dai yi. Saboda ba wanda zai ce maka gobe, gobe wane sai na kashe ka. Kai ta hidin ma ya kauce hanya ya kisa ma ko in Allah bai yarda ba. Wani ba mu iya ma wannan alfaharin kuma ya zamanto ya yi ɗin gobe ta zamo. Eh? To na yanzu ga sai a hankali. Amma da za ka kashi mutum yau, ya ce wane ka buge ni yau ko gobe ko ba ka so ko da wa ka zo sai na rama kashi na. Kuma in ya zo kuka yi ɗin sai ya rama. Menene wannan? Kaga bai kwana zaune ba, wai bai kwana kwance ba. Eh? Ha. Ana wannan.
Da yake dai lokaci, ina jin lokacin wannan ɗin mu yayi Adamu. A wannan hirar tamu na san za ta shiga duniya sosai, za a gane ta, 'yan dambe za su gane ta, a makaɗan dambe za su gane ta, sannan masu gidan dambe za su gane ta.
Gaskiya.
So Adamu, mun gode da ba mu lokaci da kai. So a nan gaba kuma idan dama ta ba mu, za mu ƙara tahowa irin comment ɗin da za a rinƙa yowa, irin ta tambaya ta ƙarin haske da sauransu. To in dama ta ba mu za mu ƙara dawowa domin mu ƙara tattauna da kai. Mun gode da wannan ba mu lokaci da kai. Kana nan dai Ogere a Ogun State, a nan kake yin kiɗa yanzu?
Insha Allah.
To Allah Ubangiji ya taimaka. Allah ya jagora. Mun gode.
Ina gaisuwa da jama'a.